Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin darussanmu na fassarar mafarki. Da fatan dai ana jin daɗin yadda al'amuran suke kasancewa, kuma ina kallon comment ɗinku na addu'o'i da fatan alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Kuma masu WhatsApp da suke turo saƙonni ta WhatsApp, abin ya zama ne on control ko uncontrol, wato saƙonnin sun yi yawa, voice note ɗin. Aƙalla duba da ne na ƙarshe WhatsApp akwai saƙonni sama da 800 da wani abu. To da haka duk yadda zan in tsara abun ya ƙi yiwuwa, saboda haka sai dai a dinga ƙoƙari ana kira ɗin. In ka kira kuma wani lokacin akwai lokutan da ba a samu na, musamman da safe kwata-kwata battatan ba a samu na da safe gaskiya. Yawanci an fi samu na dai in irin bayan 12 ɗin nan, daga 1 zuwa ƙasa har 4 haka na la'asar. Amma shi ma in 4 tayi gaskiya ina wuyan samu, in dai ba wani tsautsayi ya sa ban fita ba. To shi ma ba a samu na yawanci sai da daddare kuma irin 10 da Najeriya ɗin nan zuwa 11, 12. Shi ma in ka ga baka samu ba sai in wani uzurin kuma nake yi a wannan lokacin insha Allah. Saboda haka a ci gaba da haƙuri, ina iya ƙoƙari wajen ganin na ba da kulawa wajen fassara mafarkin ku insha Allah. To yau muna ɗauke da fassarar mafarkin kuka ne. An daɗe ana min tambaya a kansa ina ba da amsa, ana min tambaya private ina ba da amsa. To kusan yau wata 'yar uwa a comment section na ga ta yi rubutu cewa don Allah a yi musu bayani akan fassarar mafarkin kuka. Na riƙe sunan kamar Maryam dai haka taƙriban, ko kuma dai wani sunan mai kama da wannan. To shine ga mafarkin kuka a taƙaice insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zai yi ɗuli ba, za mu ba da shi a taƙaice. Kusan malaman dai da muke itimadi a kansu a fassarar mafarkin nan su ne kamar su Ibnu Sirina da Ibnu Shahin da kuma Abdulgani Nabilisi mai littafin wato Ta'birul Anam kenan ko Ta'dirul Anam fi Tafsirul Ahlam. To Ibnu Sirina ya ce mafarkin kuka nuni ne a bisa farin ciki da murna da tsira daga wato baƙin ciki da damuwa. Shi yasa kullum nake gaya muku masu kira a dinga kula da cewa duniyar mafarki daban take da duniyar nan tamu. Wani lokacin abin da yake duniyar mafarki ɗin haka yake yadda aka nuna maka shi daidai da duniyar nan tamu. Wani lokacin kan ba haka yake ba, wani abun daban ne. In an yi fassara mafarkin wasu sai su ta mamaki, sun ga mafarki ya tada musu hankali, sun shiga damuwa da firgici, kuma in an fassara zai ji fassara ce ta alkhairi abun ko alkhairi dai da kwanciyar hankali, sai su ta mamaki. To ina gaya muku duniyar mafarki daban, duniyar nan tamu daban. Don haka na yi karatuka akan mafarki da yadda yake da ma'anan bacci. Akwai shirin da aka gayyace ni a wani feji na Sarki Zaki, na saka muku bidiyon don ku daɗa samun wayewa akan yadda mafarki yake. Akwai bidiyo da na sa akan mafarkai guda 5 na gaskiya. Wannan su ma in kun saurare su zai ƙara taimaka muku ku ƙara samun wayewa akan mafarki. Musamman wannan program ɗin, masu bibiyan mu su ƙoƙari su saurare shi daga farko zuwa ƙarshe. Insha Allah mutum zai daɗa wayewa akan duniyoyin nan, da wannan duniyar tamu da duniyar mafarki, da yadda al'amuran suke kasancewa. Kuma mun yi magana ne da madubi na addinin musulunci. Yauwa, madubi na addinin musulunci tsakanin Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai, akan haka muka yi magana insha Allah. Da haka ka ji mafarkin kuka, Ibnu Sirin ya ce farin ciki ne da murna da tsira daga damuwa da baƙin ciki. Kai ko ma ya zamo ana maka bishara ne da samun tsawon rai. Tsawon rai za ka yi kai mai wannan mafarkin. To amma akwai kukan da ba a so. Kukan da ba a so shine Kuka, ihu haka da wayyo Allah kaza kaza da maganganu irin wannan, to wannan kam na nuni zuwa damuwa shi wannan. Eh, na nuni zuwa damuwa. Haka sannan kukan in ya zamo kana yin shi ba wani dalili a cikin mafarkin, kawai kuka kaga kana yi, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin mafarkan da ake ɗan guje musu, ake neman tsari da su haka. Eh, sannan idan kuma kaga kana kuka cikin nutsuwa tare da wasu ma suna yi, kuma kuna tafe bayan janaza kamar an yi mutuwa ne gashi, to wannan shi ma yana nunin yayewar damuwa ne da kuma shigowar murna gidansa. Idan mutum ya mafarki yana karatun Alƙur'ani kuma yana kuka, ko yana yin zikiri yana kuka, ko ya tuna wani zunubinsa da ya ne a mafarkin sai ya ga yana kuka, to wannan yana nuni a bisa farin ciki da murna. Saboda haka Abdulgani Nabulsi bai saba da wannan magana da Ibnu Sirin ne ba, shi ma ya ce kukan da ihu da wayyo da kaza irin wannan, har ma ko da duka ta kai ko da tufafi baƙi a jiki, to wannan yana nuni zuwa damuwa. Kuma idan aka yi shi a wato a jere ana ta yi, ana ta yi a mafarkin, ana ta ihun, to yana nuni haka. Amma kuka a bacci na tsoron Allah ta'ala ko dan khushu'i dan jin Alƙur'ani ko nadama a bisa zunubi da ya wuce, shi ma Ibnu sa wato Abdulgani Nabulsi bai saba da Ibnu Sirin ba, sun ya ce shi ma farin ciki ne da murna da gushewar baƙin ciki. Ibnu Shahina ma haka ya tafi, shi ma duk ba su saba ba. Saboda haka sun haɗu duka a wannan fassarorin da aka faɗa. Kuka akan wani dalili yayewar baƙin ciki ne da damuwa. Kuka babu dalili haɗe da ihu da wayyo da waye, wannan shi kuma damuwa ne. Kuka na nadama, na tsoron Allah, na karatun Ƙur'ani, wannan shi ma farin ciki ne da murna. Wanda kuma ya ga hawaye suna zuba amma baya kukan, hawaye dai suna ta zubowa, mafarin kuka kenan, amma babu kukan haka da shashsheƙa da waye, iya hawaye ne kawai zuba, to wannan mutum zai cimma wato manufarsa ne. Eh, wannan zai cimma manufarsa ne. Saboda haka mace in ta yi mafarki tana kuka, ita ma tana wannan iwe-iwen, to wannan yana nuni a bisa rauni, tana cikin rauni a wannan lokacin. Ita kuwa mai ciki in ta yi mafarki tana kuka, to samun sauƙi ne a haihuwa insha Allahu. Ita kuma budurwa wadda ba ta da aure, to in ta yi mafarki tana kuka yana nuni a bisa haƙurinta kan abin da take nufi. Ita kuma matar aure yana nuni a bisa yayewa da arziki a cikin rayuwarta. Ita kuma wadda ta taɓa aure ta fita kenan, to wannan yana nuni wato a bisa yanayin da take ciki na rashin miji ɗin nan, to abun ba ta jin daɗin shi. Saboda haka wannan shine a taƙaice wato fassarar mafarkin kuka. Ina fata dai zai fa'idantar insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.